Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 37. A take ta ja waya ta kira Mami. "Mami, ki taho gida maza maza yanzu ki ga wani abin mamaki." "Menene?" ta faɗa da ɗan ƙarfi. "Ke dai ki taho Mami, za ki sha mamaki. Idan har ba ki suma ba." Ta kashe wayar ta ƙyale Mami. Dr. Asma'u ta daɗe tana juya kan wayarta a hannunta. Ita ba ta son irin wannan sam a ce ta yi abu, amma ba a gaya mata dalilin yin shi ba. Tana da ayyuka masu yawa a gabanta, amma dole ta ture ta miƙe don Abida ba ta taɓa yi mata haka ba. Abida jikinta ɓari yake saboda kaɗuwa da razana. Aziza tsalle take tsallen murna tana faɗin, "Gaskiya sun dace, miskila sai miskili ɗan uwanta, gaskiya sun dace, wayyo ni daɗi kashe ni." Ta isa gaban hoton ta sumbaci yarinyar daidai lokacin da Mamin ta faɗo falon. Abida ta janyo ta ta isar da ita ga hoton tana faɗin, "Mami, dubi rainin hankalin da aka yi miki. Har aure Yaya Himu ya yi da tsintacciyar yarinyar nan har sun haihu baki sani ba saboda an raina ki." Bata kai ga rufe bakinta ba Dadi ya fito daga ɗakin shi yana ba ta amsa da cewa, "An raina ta ko ta raina kanta annamimiya, ba tun yau na kwana da sanin mugun halinki ba. To ki sani, ita wannan da kike kira tsintacciyar mage ta zama jininki dolenki uwar 'ya'yanki, ko ki mutu ko ki rai, ba abin da zai same ta da ikon Allah. Wai don kun wulaƙanta ta. Babu yadda za ku yi da ita sai dai ku ci gaba da raina kanku domin kainuwa ce da shan Allah. Kuma murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Idan kuna da hankali wannan ya ishe ku ishara. An gaya muku ana yi wa Allah shishshige ne cikin al'amarinsa?" Ya juya ya shige ɗakinsa. Abida ta yi tsumu-tsumu, ita kuwa Dr. Asma'u sai ta zube a doguwar kujerar falon tana kuka. Kukan da dukkansu ba su san dalilin da ya sa take yin sa ba. Na baƙin ciki ne ko na nadama? Allah kaɗai ya san me ke a zuciyar bayinsa. Cikin zuciyarta Allah ya isa take yi wa Dr. Halima da ta goga mata baƙin fenti a idanuwan wanda ya fi kowa son ta a duniya. Ya yarda da ita, ya ba ta amanar gidansa, ya yi mata kyakkyawar shaida a zuciya da bakinsa na uwar gida ta gari. Yanzu wane bayani za ta yi wa Dadi ya saurare ta? Babban baƙin cikin Mami ƙullacin da Dr. Mansur ya yi mata akan ikon da ta nuna akan Khalifa, da cewa da ya yi ta nuna masa yau ba shi ya haifi Khalifa ba. Tabbas ta daɗe da manta wannan, tunda shi ɗin bai taɓa nuna wata kafa da za a ambace ko a tuno hakan tsakanin Hima da Khalifa ba. Kenan inda halacci bai cancanci butulci da rashin tarbiyyar da biyayyar da ta saka masa da su ba. A lokacin da babban mutum irin Dr. Mansur yake cikin fushi, dosar shi da ba da haƙuri da karɓar kuskure kamar izawa wuta fetur ne. Don haka Mami ta sa mishi ido har tsayin kwana 3. Sai dai fa kullum cikin dare sai ta fito falo ta ƙura wa hoton ido, tana shafa fuskar yarinyar, wadda Allah ya kinkimo wata gundumemiyar ƙaunar yarinyar ya saka mata a zuci. Takan daɗe tana kallon Raihana wacce babu abin da ya sauya a halittarta, sai santsin fata. Da ka ganta ka ga matashiyar Bahaushiya 'yar kimanin shekaru 26, amma yanayin jikinta da canzawar fatarta sai ka yi zaton daga ƙwai aka ɓaro ta. Ta yi sumul ta yi mulmul har da wata 'yar ƙiba ta samun perfection and contentment in life. Shi kuma angon nata da ganin shi ka ga baƙin Bature, kamannin shi da mahaifin shi sun sake fitowa sarari. Da ka gansu za ka fahimci cewa komai na rayuwa ya yi musu daidai, kamar yadda kowanne ɗan adam ke burin samu. Lallai Dr. Mansur ta yarda ba ƙaramin hatsabibin ɗan boko ba ne. Wato ta hana Khalifa tunda ta nuna ba nashi ba ne, sai ya yi mata lambo ta gama shuka tsiyarta, sannan ya fito mata ta bayan gida ta inda bata taɓa zata ba. Ta tabbata bata isa in Ibrahim ne ta yi masa abin da ta yi wa Khalifa ba, don shi ba shi da haƙuri ko ƙanƙani. Idan yana son abu fa kawai yana son shi, haka in bai so. Jan ido da lallashi ba su isa su sanya ya so abin nan ba. Yau dai ga Raihana da take kora don ta yi nisa da zuri'arta ta zama ɓarin rayuwar Ibrahim da mafi soyuwa a zuciyarta. Ta haɗa zuri'ar da ba ta so ɗin da ita, kuma Allah ya sanya mata so da ƙaunar zuri'ar, kamar ko ma fiye da yadda take son Ibrahim ɗin. Dama an ce, wai abin cikin ƙwai ya fi kwan daɗi. Gaskiyar Dr. Mansur ne da ya ce ba a yi wa Allah shishshigi cikin al'amarinsa. Dr. Asma'u ta yi nadama matuƙar nadama irin wacce Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi alƙawarin karɓar ta, wato nadama da tabbacin da bawa ya yi da zuciyarsa Na cewa ba za ya kuma komawa izuwa zunubin ba. Ƙarfe 10 daidai na safiyar Litinin jirgin ya sauke Dr. Ibrahim Mansur da iyalansa a filin jirgin saman Abuja. Khalifa ne ya je ya taho da su daga filin jirgi, duk da cewa su ma dawowarsu kenan a daren jiya, inda ya je ya taho da Mumtaz da Jawahir, waɗanda suka kwashe watanni 2 a Egypt. A dalilin haihuwar da Mumtaz ta yi, ya kai su can suka yi biki. Khalifa bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen raɗawa second born ɗinsa suna Ibrahim Khalil. Yau sai ga Raihana da Yaya Khalifa, bayan gushewar aƙalla shekaru 3 da ɗoriya. Ta kasa haɗa ido da Yaya Khalifa wanda ke rungume da Asma'u a ƙirjinsa, shi ma Ibrahim rungume da takwaransa. Kowanne ya kasa ajiye ɗan ya yi tuƙin motar, dukkansu suna gaba, ita da Mumtaz suna baya. Jefi-jefi Raihana kan saci kallon Yaya Khalifa, ya yi ƙiba 'yar kaɗan ta hutu, ya ƙara murjewa, da ganin shi za ka fahimci cikin kwanciyar hankalinsa yake. Sannan likafa ta ci gaba. Ko daga irin motar da ya ɗauko su a ciki da Balarabiyar da ya ajiye mai neman kashe wa mutum ido don haske da hasken idanu. Mumtaz ba ta da baƙunta ko kaɗan, sai jan Raihana take da hira, ta ji Hausa zau kamar Bedan a dalilin rayuwa da su Jawahir. In ka ji tana Larabci to ita da iyayenta da danginta ne, amma ko Khalifa da Hausa suke magana. Ta ce, "Yaya Khalifa, aniyarka ta bi ka. Ka ce 'yar Dr. Ibrahim da Raihana muni za ta yi. Ga ta nan ta fi duk iyayen kyau da haske." Ya ce, "Ai albarkacin sunan Mami ne shi ya sa ta ɗan washe." Ya ƙara duban yarinyar cike da ƙauna yana faɗin, "Lallai Muhammad Mansur ya yi mata zuƙi," ya sumbaci 'yar. Sai a lokacin ya juya ga Raihana yana murmushi ya ce, "Madam, kin sha aiki, mun gode fa." Tana murmushi ta ce, "Aikin me, Yaya Khalifa?" Ya miƙa wa Mumtaz Asma'u ya tada motar ya ce, "Aikin haifo mana uwa, ba ta baro ta a komai ba." A ranta ta ce, "Allah ya sa kada ta yo halinta," don dai ita har yanzu fargabar haɗuwa da Mami take, don ba ta san irin tarbar da za ta yi musu ba ita da 'yarta. Tunda ita ba 'ya ba ce, annoba ce da ake neman guje mata. Allah ya ƙara manna musu. Khalifa ya so su yi sati a Abuja su huta ya ɗan zazzaga da su, su ga sauye-sauyen ci gaba da Najeriya ta samu a Abuja, amma Ibrahim ya ƙi. Ya ce a gobe za su wuce, ya matsu da ya ga Mami don ya daɗe bai ji ta a waya ba, shi kuma in ya kira a ce da shi a kashe take. Jawahir ta dawo daga asibiti cikin motar Mumtaz. Ta kai Muhammad Mansur asibiti ne, yana fama da zazzaɓin sauyin yanayi, domin sun daɗe a inda suka je, har watanni 2. Tun daga ƙofar falonsu ta fahimci lallai suna da baƙi, don haka ta shiga bakinta da sallama riƙe da hannun Muhammadu Mansur. Raihana ta ɗago ido don jin muryar Jawahir. Suka kuwa yi ido huɗu da juna. Ai Jawahir cillar da jakar hannunta ta saki Mansur ta sheƙa da gudu, ta rungume Raihana. Ita ma ta rungume ta, hawaye na zuba daga idanuwansu, hawayen ƙauna da tuna baya. Tuna baya shi ne roƙo. Ita sam Jawahir ba ta lura da Yaya Hima ba balle ƙarin 'yar da falon ya samu. A lokacin ne Asma'u ta soma kuka tana zullo daga hannun Yaya Khalifa, tana miƙa wa uwarta hannu, don ganin an shaƙe mata ita. Ibrahim ya ce, "Kin ga malama, sakar min matata ta baiwa 'yarta nono." A firgice Jawahir ta juya don ta ji wata murya mai kama da ta Yaya Himu. Ta tabbata shi ɗin ne, ta kuma juya ga Yaya Khalifa, wanda ya miƙo wa Raihana 'yar. Ta miƙa hannu ta karɓe ta. Baki Jawahir ta buɗe tana kallon wani salon ba da nono na mutum biyu, uwa da uban. 'Yar na shan nono amma uban ne ke riƙe da ita kamar shi zai yi breastfeeding ɗin. Yana faɗin, "Kuma shi kenan don ta iya kamawa da kanta sai ki sakar mata?" Salon ta yi ƙaton baki irin na Jawahir. "Hangangam." Jawahir ta buɗe baki hangangam ɗin kamar yadda ya ce, ta kuma kasa rufe shi. Sai ta kalli Raihana ta juya ta kalli yayan nata, sannan ta maida idonta kan kyakkyawar jaririyar. "Ki kwantar da hankalinki Jawahir, na yi mata aure. Ki tuna da kalaman Daddy a kan tambayar Raihana da ta yi, shekaru 3 da ɗoriya a baya, ranar da ta wayi gari ba ta ƙara ganin Raiha a gidansu ba. Tun daga ranar kuma Daddy bai sake ba ta wata ƙofa da za ta yi masa zancen Raihana ba, wato Yaya Himu ya aura mawa." Sai ta zube a ƙasa tana yi wa Ubangiji sujjada, dama da mayafinta a kanta. Jawahir ta faɗi a ranta, "Kai, wannan mata dai tana da mutunci," ta faɗa a hankali. Idanuwanta na lumshewa, ƙaunar mahaifinsu da mamakin kyakkyawar zuciya irin tasa ya cika mata zuciya. Irin su Daddy, Baba Sa'idu girma ya faɗi, Bello Maƙarfi Siraɗin Rayuwa, Alhaji Aliyu Ɗanbatta, Tahir Usman Ƙaraye, tsirarru ne a cikin al'umma.
'Yan boko ne da ba su fassara boko da definition ɗin da sauran al'umma da dama suka fassara shi da shi. Sun ba shi kyakkyawar fassara da ma'ana wacce ta yi daidai da addininsu wajen jin ƙan talaka da ɗaukaka darajarsa ta yadda kafaɗar masu gata, sun kuma amince da ayar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Jawahir ta ce, ta yaya za ta iya rubutu da ta ba wa al'ummar Annabi labarinsu domin su yi koyi da kyawawan halayensu. Ta miƙa hannu tana hawaye ta ce, ku ba ni ita na ɗauke ta. Raihana ta fizge ta daga nonon tana faɗin, je ki wajen uwarki Asma'u. Ai kuwa yarinya ta fasa ƙara don ba ta ƙoshi ba. A haka Raihana ta manna ta a jikin Jawahir. Jawahir na daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da ba za ta taɓa mantawa da su ba cikin tarihin rayuwarta. Ibrahim ya so ya yi bala'in an fizge masa 'ya daga nono, amma ganin irin rungumar da Jawahir ta yi mata tana shafa bayanta a hankali, har ta yi shiru ta ci gaba da dubanta cikin ƙauna, kwatankwacin ƙaunar da ɗan uwanta Ibrahim. Sai ya fasa ya ɗauke ido a kansu ya mayar ga amsa call ɗin Dadi yana gaya masa sun sauka lafiya suna Abuja sai gobe za su taho. A ranar da ya Beba Ma'u a jikin Jawahir ta kwana, kuma da yake ta fara cin abinci ba ta farkawar dare. Da ta farka sau ɗaya ta ba ta ruwa ba ta ƙara farkawa ba. A daren ta haɗa kayanta ta ce ita ma da ita za a Kano, ba za ta iya barin 'yarta ba. Washegari ba su bar Abuja da wuri ba sai da suka karya kumallo suka kintsa a tsanake. Sannan suka ɗunguma dukkansu har Khalifa da nasa iyalin suka yo Kano a jibgegiyar motar Yaya Khalifa. Rahane a gidan Dr. Mansur karo na biyu. Wannan karon ta shiga ne da ƙafa mai ƙwari irin wadda Mumtaz ta shiga da ita. Ta samu ƙarfin gwiwar hakan ne sakamakon hannunta da Ibrahim ya riƙe ƙamƙam cikin nasa, har da matsa mata yatsun da ƙarfi. Asma'u na goye a bayan Jawahir ta yi barci tun a hanya. Shigar yamma suka yi wa Kanon don ba su taso da wuri ba. Ga tsaye-tsayen da Khalifa ya ta yi yana yi wa Mami cefane kamar yadda ya saba kullum zai je Kano. Sanda suka shigo gidan Dadi baya nan ma, amma sun yi waya ya ce yana kan hanyar dawowa ya samu emergency call ne. Mami da Abida ido muzai-muzai abin tausayi, duk babu kintsi tare da su. Don Dr. Mansur ya dawo da bara bana ya fita harkarsu da Aziza kawai yake harkokinsa. Ita ta jagoranci kukunsu wajen girka abin da za a taryi baƙin da su. Cikin sallama a falon Mami wanda ke saman bene. Bayan sun wuce falon ƙasa suka shiga falon. Mazan da babbar murya suka yi sallama, matan har Jawahir mai goye da ƙaramar murya suka yi sallamar. Dr. Asma'u ta miƙe tsaye idonta cikin na Raihana, wacce ke ɓarin kafaɗun Ibrahim. Hangawa kawai take don ta hango 'yar. Can ta hango ta bayan Jawahir. Ibrahim da Khalifa suka saki hannun matayensu suka haɗu suka rungume ta. Ɗaya ta gaba ɗaya ta baya. Don farin ciki sai ta sa kuka tana faɗin, ka yafe mini Khalifa, ku roƙa min Raihana ta yafe mini. Na yi kuskure bisa son zuciya da ingiza mai kantun ƙawayen banza. Don Allah ku roƙe ta ta yafe mini. To masu saurare, bari mu dakata a.